Ɗan Canan da ya kashe Ummita ya fara kare kansa a kotu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ɗan Canan da ake zargi da kisan Ummita ya ce naira miliyan 60 ya kashe mata. A jiya Laraba ne dai ɗan Canan nan mai suna Frank Gen Kongurum, wanda ake zargi da kisan masoyiyarsa Ummul Kulsum Sani, wacce aka fi sani da Ummita, ya fara kare kansa a kotu. Kungurum ya shaida wa kotun cewa shi musulmi ne kuma yana aiki da wani kamfanin tufafi a kasuwar Kantin Kwari ta jihar Kano. Ya bayyana cewa sun haɗu da marigayiya Ummita ne a 2020 bayan da ta samu lambar wayarsa wajen wata ƙawarta, inda ta nuna tana son shi kuma za ta aure shi. Jaridar Justice Watch ta rawaito cewa ɗan Canan ya ce bayan ya amince da ita sai suka fara soyayya, inda ta riƙa karɓar kuɗaɗe wajensa. Ya ƙara da cewa haka na riƙa ɓata duk wani abu da ta roƙa saboda baya son ɓacin ranta. Ya kashe mata kimanin naira miliyan 60. Ya ƙara da cewa har gida na miliyan 4 ya sai mata, amma sai ya ji ta yi aure barkata. Hakan ya ɓata mishi rai ya koma Abuja da zama. Amma duk da haka ta riƙa kira tana hira da ni, in ji shi ɗan Cana ta WhatsApp. Bayan nan ta ce min aure ya mutu, shine soyayyar ta mutu ta dawo tamu ta dawo sabuwa. A cewarsa, wata rana ta tambaye shi kuɗi, shi kuma ya ce ba shi da shi. Shine Ummita ta yi fushi da shi har ta daina kula shi. Kawai sai ta ce min ta samu wani sabon saurayi, har ma ta turo min hotonsa da shi sabon saurayin nata, lamarin da ya fusata ni, in ji shi ɗan Cana. Alƙalin kotun Sunusi Ado Ma'aji ya ba da umarnin a ci gaba da tsare Kungurum a gidan yari, sannan za a ɗage zaman zuwa ranar Alhamis washegari domin ci gaba da sauraron wannan cakwakiya ta ɗan Cana da Ummita. Mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu a dandalin sada zumunta, inda ake gargaɗin 'yan mata da su guji zaluntar samari waɗanda sun san ba aurensu za su yi ba. Domin al'adar mu ta nan arewa, musamman Hausawa, suna da wata ɗabi'a wacce ko ba sa son mutum suna iya soyayya da shi, in suka ga zarensa yana murzawa za su ci gaba da karɓar kuɗaɗe a gurinsa, wanda wasu da dama suke cewa mata suna jera sunayen lambobi, direba da gara da sauransu. Wannan ce ake ganin ita Ummita kusan ita ce musabbabin haɗa duk wata masifa da ta faru a kanta. Domin ko a yadda statement ɗin ya fita cewa kamar ta damfari shi wannan ɗan Cana ne, wanda idan Bahaushe ne ba lallai ya saurare ta ba, amma shi da yake ɗan Cana ne, ba ɗabi'ar mu ɗaya da shi ba, ya ɗauki wannan mataki na kisan kai. Mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu. Akwai wani Salisu, sunansa Salisu, a dandalin sada zumunta, inda ya ce maganin ku kenan, ku ci gaba da karɓar kuɗaɗen mutane. Inda Abdulkarim Sani ya ƙara da cewa haka abin yake, mutane da dama ba su da amana, musamman 'yan mata, sai su ce suna son ka kuma ba auren ka za su yi ba. Ita ma Ummul Kulsum Abdulhadi ta ƙara da cewa amana dai ɗaya ce, kuma idan mutum ya gaji kwaɗayi to wataran zai ga wulaƙanci. Haka dai mutane suka ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a dandalin sada zumunta dangane da wannan cakwakiya ta Ummita. Kar ku manta, idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora muku sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu daga.